Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Ahmad, shin za ka yi magana ko ba za ka yi magana ba? Wannan taurin kan naka babu inda zai kai ka in ba wahala ba. Ta yaya mutum zai aikata laifi ya ce ba zai yi magana ba? Ai da magana ma kai, wataƙil idan ba kai ka aikata laifin ba sai a yadda za a yi ka fita. In kuma kai aikata laifin nan a kai ka kotu ta yanke maka hukuncin da ya dace. Ci gaba kai da dariya.
Inspector, har yanzu bai bayani ko?
Har yanzu bai bayani komai ba.
Akwai dalilin yin haka. Shi sa duk lokacin da ka je kake son ka samu wani information a gunsa, za ka ga kawai dariya yake maka. Rainin hankali ne.
Oga, wani lokacin ma fa dariya yake har ta fito fili mutane suna ji.
Yana da masaniya akan wannan kisar 100%. Wanda nake so da kai, kes ɗin nan a hannunka yake, kai ne IPO ɗinsa.
Yes.
Ka ɗauki Baraka, ku tafi gidan Hajiya, ku je ku zauna da Hajiya. A wajen Hajiya ba mamaki za mu iya samun clip ko wani evidence da za mu yi amfani da shi wanda zai tabbatar mana da cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan kisan kan. Ka ji ko?
Thank you, sir.
Wannan ka je ba da sabili. Wannan gayin yana da masaniya akan wannan kisan, amma ya manta da cewa a yanzu a hannun hukuma yake, kuma hukuma ba a wasa da ita. To amma zai gane shayi ba ruwa bane kawai. Lokacin da muka tatse shi zai faɗi gaskiya. Gara ma tun yanzu ya faɗi gaskiyarsa. Idan kotu za mu auna shi, mu auna shi kotu. Idan muka tabbatar da ba shi da laifi, bail is free, mu sake shi ya kama gabansa. To amma zai san cewa ya zo hannun hukuma.
Umma, ki yi haƙuri. Dukkan mai rai mamaci ne. Ki yi haƙuri ki daina kuka. In kina kuka za ki tayar min da hankali. Umma, ki yi haƙuri ki daina kuka.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki ki mana bayani wanda zai gamsar da hukumar 'yan sanda. Ki gaya mana yadda aka yi ɗanki Ahmad ya iya kashe abokinsa Umar a cikin wannan gidan naki.
Wallahi ko za ka kashe ni ban san dalilin yin haka ba. Ban san me yasa ya ɗauki wannan ɗanyen hukuncin da hannunsa ba. Umar abokin shi ne. Me yasa ya kashe shi? Wani laifi ya aikata mishi da ba zai faɗa min ba? Sai ya ɗauki wannan ɗanyen hukuncin da hannunsa.
Haka ne. Amma Hajiya, mun samu bayani daga majiya mai tushe cewa ɗanki Ahmad abokin Umar ne. Ahmad yakan je gidansu Umar ya kwana a can. Umar yakan zo nan gidan ya kwana, wannan gidan ya zama na tamkar gidansu Umar. Shin ko za ki iya gaya mana kina da wata masaniya ta wani abu wanda ya taɓa shiga tsakaninsu, wanda ya kawo musu wata sa'insa, wanda har zai iya sanadiyar Ahmad ya kashe Umar da hannunsa?
So ɗaya na taɓa sani sun sami irin wannan, kuma ni na sasanta su da kaina.
Ko za ki iya gaya mana menene asalin saɓanin Umar da Ahmad?
Me yasa kake son daina kula ta?
Saboda tana da matsala. Kai ka kuma san matsalar ta, ba wai baka sani ba.
Kuma shikenan aka ce mutum yana da matsala shikenan sai a rabu da shi? Ba za ka zauna da shi ba ka jawo shi jikinka domin ka gano me matsalar sa ya gyara?
Kuma shikenan kai ne kaɗai mutumin da zai iya gaya mata gaskiya? In ba kai ba babu wanda zai iya gaya mata kenan?
Babu wani magana wani kaɗai ne ko wani abun nan. Idan za ka dakata maganganun mutane ka dinga cewa ba za ka yi abu saboda mutane, ba za ka dinga yin komai ba. So dole ne duk lokacin da ta zo guri na ni in bata lokaci na in kawo ta kusa da ni domin dinga gaya mata gaskiya.
Na ji, na gane abin da kake so ka yi. Idan mu mun fahimci cewa gyara ne kake so ka yi, ba ka tunanin mutane za su yi zargin cewa kai ma kana daga cikin mutanen da suke lalata ta?
Ni ba ruwana da wani zargi abin da mutane za su faɗa. In dai zuciyata na ɗauka ni abin da mai kyau zan yi, Allah ya ga zuciyata, babu ruwana da abin da mutane za su ce.
Ahmad, Ahmad, ka dawo hayyacinka. Na rantse da Allah wannan abun matsala ne babba wallahi.
Dan Allah dan Allah ni bana so ka dinga yin wannan abu. Kawai shikenan daga an zo ana magana sai ka kawo ka dinga cewa wani kaza kaza da kaza.
Ahmad! Umar! Saboda me? Kuma akan me za ku rinka faɗa saboda wata yarinya? To kai Ahmed santa kake?
A'a, kawai dai ina jin tausayin halin da take ciki.
To bari in gaya maka. Duk irin san da kake mata da tausaya mata da kake, ina mai tabbatar maka da cewa baka kai iyayenta ba. Suna raye ne ko ba sa raye, Umar?
Suna nan da ransu, da ransu da lafiyarsu. Kuma ma wani abin takaicin shine yarinyar nan fa idan ta gama yawon ɓalɓal ɗinta ta gama barikinta babu inda take kwana sai gidan iyayenta. Su sun kasa daidaita ta sai shi, wai shi ne dage su ya ɗaura ta a daidai.
Bari in gaya maka Ahmed, ya kamata ka rabu da yarinyar nan. Saboda irin waɗannan yaran idan ka ga suna bibiyar ka, to ka tabbatar akwai wata buƙata tasu daban da suke nema a wurinka. Kuma babu ruwansu da irin masifar da za su jefa ka a ciki, su burinsu kawai buƙatar nan tasu ta biya. Saboda haka ba na goyon bayan ka ci gaba da mu'amala da ita. Ka yi haƙuri, kuma ita ma ka ba ta haƙuri, ka kuma ce mata ni ce na umarce ka da cewa kar ka sake shiga harkarta.
Shikenan ba komai.
Allah ya muku albarka.
Amina.
Ku je ku ɗauki abincin ku ci, in an jima kuma ina neman ku zan ba da saƙo za ku je ku kai min abinci.
Ni na ƙoshi.
To ai cikinka, je ka ci, Umar je ka ci abincinka.
Ni dai yunwa nake ji.
Ko ka ci ko kar ka ci, ita ci za ta yi ta ƙoshi.
Ko mu je ko loma ɗaya.
Tun daga wannan lokacin bai ƙara kula ta ba, kuma ita ma bata sake shiga harkarsa ba.
Okay. Amma Hajiya Barira, zan so ki ɗan sanar da ni kaɗan daga cikin abin da ya sa kuka samu matsala ke da mahaifiyar Umar Asiya a baya.
Faɗanmu da ita abu ne da ya riga ya faru, ya kuma wuce tun a baya. Wannan abu da ya faru saɓani ne, sharrin zuciya ne kawai da na shaiɗan.
To, matsala ce ta faru kuma ta wuce. Mun gode sosai. Kuma muna neman dama idan buƙatar ƙara dawowa ta kama mu da ki sake ba mu dama mu zo mu ci gaba da tattaunawa da ke domin neman sahihiyar gaskiyar abin.
Shirin shaiɗan ne ya haɗa mu. Bayan mun samu saɓani da kwana 2, yaran mu suka shirya mu.
Amma Hajiya, ko za ki iya gaya mana wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin Ahmad da Umar wanda ya janyo rashin jituwar da ta sa Ahmad ya iya kashe Umar?
Gaskiya babu. A sani na, so ɗaya suka taɓa yin faɗa kuma a tsakar gidan nan. Kuma akan ƙanwar Umar ɗin ne suka yi faɗa. Kuma Umar ɗin shi ne ba shi da gaskiya.
To ko za ki iya labarta mana yadda aka yi wannan abin ya faru?
Ki ci gaba da kula shi Idris. Kin ji ko?
Me yake faruwa ne lafiya? Ya kike kuka?
Umma, ba Umar ba ne kawai ya zo ya kama ya mare ni don ina hira da Idris a waje.
Ahmad, shi Idris din yana da wani mugun hali ne da har baya so ya ta kula shi?
To, da dai yana yin wasu 'yan halayya ɗan shaye-shaye. Amma yanzu gabaki ɗaya ya shiru ya nutsu, ya daina wayannan abubuwan da yake. Dan har Islamiyya yake da ita yanzu. Kuma wannan abin zai nuna cewa dan mutum ya yi wani abu a baya ya shiru kuma shikenan sai a ta ci gaba da zargi kyamatarsa akan wancan abin da ya na baya. Ai ba daidai ba ne.
Au, zancen banza kenan. To da in yana da wani halin yanzu tunda ya shiryu ai abu ne na farin ciki. Da har za a ce ba za ta kula shi ba. A ba daidai ba ne.
Kuma baki ga yadda muka yi da shi. Zazzagi na ya dinga yi akan wannan. Idan yana ganin kamar ba uwar mu ɗaya da uban mu ɗaya da ita ba. Yadda yake da iko da ita ni ma fa haka nake da iko da yarinyar nan. Na rantsi da Allah idan ya sake yi wa yarinyar nan wani abu sai mun yi muguwar rigima ni da shi.
Gaskiya ne.
Za mu muguwar sabawa da ni da shi akan wannan yarinyar.
Ka yi min daidai, ai kai ma ƙanwarka ce. Tamkar uwa ɗaya uba ɗaya kuka fito. Yanda ni ma nake ganin ku tamkar ni na haife ku.
Idan akan ta dai wallahi za mu sarrafa wando ɗaya da shi.
Ba wani abu.
Sai an jima.
To shikenan.
Tun daga wannan rana ban sake ganin ɓacin ransu ba ko makamancin haka, banda soyayya da ƙaunar juna da suke yi.
Wato, kina nufin babu wani dalili da ya sa Ahmad ya kashe Umar dan shi?
Tabbas babu wani dalili, domin saboda babu wani ɓacin rai ko makamancin haka da zai sa a yi kisa.
Amma Hajiya, idan na fahimce ki, kina so ki sanar da ni cewa Ahmad ya kashe Umar ne a bisa son zuciya kawai irin nasa.
Tabbas haka ne, don ba shi da abin da zai ce, saboda ba shi da wani dalili. Kawai ya kashe shi ne saboda yana kwana a gidansu, shi ma ɗin yana kwana a gidan nan.
Ok. Ba damuwa Hajiya. Za mu je mu ci gaba da bincike akan wannan abun kuma insha Allahu za mu samu solution nan ba da jimawa ba. Ki dai ki ci gaba da haƙuri. Allah ya ji kansa.
Hajiya, Allah ƙara haƙuri, za mu tafi. Idan da yiwuwan dawowa, zan dawo, akwai maganganun da nake son mu tattauna tsakanina da ke.
Mu je Baraka.
Sai anjima.
Tun da nake ban taɓa ganin mutum mai taurin kai irin wannan mutumin da ke cikin sallar nan. A ce mutum duk wani abu da za a yi Duk wata irin nau'in azaba da na sani na ba mu mutumin nan ya yi magana ya ƙi yi magana.
Ai ba zai yi magana ba. Mutumin da ya kashe abokinsa a cikin gidansu kuma, ai ba zai magana ba.
Ya yi kuskure sosai, amma ina tabbatar maka nan ba da jimawa ba zai gane kuskurensa.
Ai duk inda kaga irin wannan, ɗayan biyu, ko mutumin bai da hankali ko kuma kurin son zuciya ne.
Wannan ba rashin hankali a tattare da shi, da hankalinsa sarai. Ina mai tabbatar maka zai yi bayani da kansa.
Zo ka zo nan.
Zo nan.
Zo nan. Malam Ahmad, feel free. Mu abokanka ne domin muna da ƙwaƙƙwarar dangantakar alaƙa da kowa. So ka zama free. Inspector. So, cover.
Sir.
Dan excuse me.
Okay, sir.
Feel free, Ahmad. You are a friend of us. Kai abokinmu ne. Kuma look at you, you look innocent. Duk wanda ya kalle ka ya san da cewa duk irin yanayi na kalam na kamala Ubangiji Allah ya baka ita. A duk inda ka shiga za a ganka kammalallen mutum, mutum mai nutsuwa, mai kuma hankali, mai kuma tunanin abin da ya dace. Ahmad, dan Allah, meye dalilin da ya sa ka kashe abokinka? Yanzu na san a cikin zuciyarka kana da na sanin aikata wannan laifin. Me yasa kai?
Duk mutumin da yake mamaki to ya daina. Kuma duk wanda yake tunanin ba zan iya aikata hakan ba to ya san cewa zan iya aikata abin da ya fi wannan.
Kana farin cikin kashe abokinka. Menene tasirin farin cikin kashe abokinka wanda yake amininka ne, abokinka ne wanda kuke tare yau da kullum? Ni abin da ya bani mamaki ma shine yawancin mutane da suke zuwa nan wajen akan kes ɗinka, kowa mamaki yake na yanda ka aikata wannan abu. To na san ba zai rasa nasaba da wani dalili ba. Abin da nake so da kai shine, Ahmad, we are a friend of you. Mu a matsayin mu na ma'aikata abokanka ne kuma abokan mu'amalarka ne. Ƙoƙarinmu shine mu san gaskiyar al'amari. In muka san gaskiyar al'amari, ba mamaki akwai wata tafkar da aka yi wacce aka kasa warware ta. Ta dalilin haka kai kanka za ka iya samun hanyar da za ka fita daga cikin wannan zargin da ake maka. Ahmad, ina so ka gaya mu gaskiya da gaskiya. Ahmad, menene dalilin da ya sa ka kashe abokinka Umar? Gashi amininka ne, kuma na san kuna son juna.
Ba wanda ya fi ni sanin Umar. Ba wanda ya fi ni ƙaunarsa. Shi yasa ya zama babban abokina. Ni ma na zama nasa. Hakan ne ya sa iyayenmu suka zama aminan juna saboda abokantakarmu. ASP, ina so zan gaya maka komai. Amma ka koma gidan Asiya mahaifiyar Umar. A tambaye ta me ta fara yi wa mahaifiyata. Idan har ta gaya maka, to ka zo zan gaya ma komai.
Shikenan, ba matsala. Inspector! Kofur!
Sir!
Shigo. Kofur.
Sir.
Ka mai da shi cell.
Okay, sir.
Ka aje shi, amma ba na so a taɓa shi.
Okay, sir. Tashi mu.
Don't touch him again.
Okay, sir.
Yeah, take him back to cell. IPO. Ka san me nake so da kai? Yanzu ka koma gidan Hajiya. Ka tafi yanzu, ka tafi kai tsaye zuwa gidan Hajiya Asiya. Ina so ka je ka same ta. Akan maganganun da ya faɗa, akwai wani abu da ya faɗa wanda ta dalilin haka za mu iya samun wani clip na abin da muke buƙata mu sani.
Kai dai ka san yanayin yadda zaka shigar da maganganunka. I don't have to tell you saboda aikinka ne. So yanzu ina buƙata ka koma yanzu gidan Hajiya Asiya ka zauna da ita, ka ƙara samun full details and information. In akwai abubuwan da bata faɗa ma ba, to kai ƙoƙari ta gaya maka su ka san su a yanzu. It's an order. You can go.
Look, Hajiya, ya gaya mini ya ce kin san komai. Kuma ya ce ke ce wacce za ki gaya min duk wani abu da ya faru.
Me yasa ya ce hakan? Ai ina ganin babu abin da ban faɗa maka ba.
Hajiya, look, karki wahalar da kanki kuma karki wahalar da hukuma. Ki ƙoƙarin sanar da ni abin da ya faru a tsakanin ke da shi, domin ya gaya mana cewa akwai wani abu da ya faru tsakanin ke da mahaifiyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina. Na cuci Hajiya Barira. Wallahi dukkan abin da ya faru da Hajiya Barira, ni ce Silan.
To, ina sauraron ki kamar ya. Faɗa min ina jin ki kamar menene?
Haba Hasiya, ai babu abin da za ki nema a wurina ba ki same shi ba. To wallahi ba ni da shi ne.
Shi yasa Hajiya ni ma ba na jin komai idan har zan tambayi abu a wurinki. Na san zan samu.
Hasiya kenan. Me kike so ki faɗa min? Kika kasa faɗa. Da Allah ki faɗa me kike so. Gaya min.
Hajiya, so nake ki biya wa Maimuna kuɗin makaranta ne. Saboda za ta koma makaranta, ni kuma ba ni da kuɗin. Shi ma Umar ɗin ba shi da shi. Shi yasa na ce bara na zo wurinki ko Allah zai sa mu dace.
To yanzu dan Allah Hasiya, ki gaya min idan ban biya Maimuna kuɗin makaranta ba, da Allah gaya min ɗan wa zan biya wa. Kuma dama ai ni ya kamata in biya mata kuɗin makaranta ba ke ba.
Na gode Hajiya, Allah ya ƙara arziki.
Amin. Nawa ne kuɗin?
35,000 ne.
Hasiya manyan gari. Wallahi hakkin bani dariya. To, ba komai. Bari su Ahmad su dawo. Idan ya dawo zan bashi ATM, zai je ya cire kuɗin. Zai kawo miki 50,000. Sai ki biya mata kuɗin makarantar, sauran kuma ki ajiye ki rinƙa bata kuɗin kashewa idan za ta tafi makarantar. Shikenan?
Ikon Allah. Na gode Hajiya. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara arziki.
Da Allah ni ki daina gode min. Wai akan me zan wa Maimuna abu ki dinga damuna da wata godiya ne? A'a. Za fa ki ɓata min rai. Kin ga, tashi mu je mu ci abinci da Allah kan raina ya ɓaci. Tashi.
Ke matsalar ki kenan. So nake ki yi ki gama. Ko so kike ki mana girkin dare ne ba ki ga yammaci yayi ba?
Umma, yanzun nan zan gama.
Ke wallahi solo solon ki yayi yawa sosai fa. Ki yi ki gama, zan aike ki kai mun markaɗe.
To Umma, yanzun nan zan gama, ai na fara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Ahmad, kai ne tafe? Daga ina haka?
Wallahi daga gida ne.
To, ikon Allah.
Ke in mace ta aiko ta ce in ka miki sako.
Ayya, Allah sarki. Ai kyau. A'a. Sannu. Sai an gode sosai. Ina abokin naka ne?
A ba da Na ɗauka ma yana gidan a zan sami.
To. A'a, baya gida. Ni kuma na ɗauka kuna tare ne.
A ba ni na san da zan sami ki nan.
Ok, to ba laifi. Na gode. Ka gaishe ta. A'a Hajiya, wannan ziyara haka ba zata? Wallahi ko a mafarki ban taɓa zaton ki a wannan lokacin ba.
Wallahi unguwa ma muka je da ni da Ahmad. Shine na ce ya biyo da ni ta nan mu gaisa. Sannan kuma kin ga daga nan na ga Maimuna. Kuma dama ina neman wata alfarma a wurinki.
Alfarma Hajiya? Wace irin alfarma ce wannan da har za ki zo da kanki ba za ki kira ni in je ba? Duk wani abin da ke so ba sai in miki ba Hajiya?
Asiya, ai ni nake da buƙata, shi yasa kika ga na zo da kaina. Kuma dama shi mai nema haka ake so yayi, ya je guri da kanshi yayi abin da ya kamata. Dama so nake ki bani Maimuna ta koma gidana da zama.
Kin ga ta rinka ɗan kakkama min 'yan ayyukan gida tana taitaya ni. Kuma daga can sai ta rinka zuwa makarantarta.
Hajiya kin shine alfarma? Wannan shine alfarmar da kike nema har sai ka ce wani abu. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Daman wata kanwata ta zo daga ƙauye. Ta zo nan za ta zauna. Kin ga shi kenan ita sai mu zauna da ita a nan, ita kuma Maimuna sai ta koma can. Ai ba wani abu ba ne. Ai Maimuna yar ki ce.
Kai amma na gode sosai wallahi, na ji daɗi.
Ba komai wallahi.
Na ji daɗi. Wa alaikum salam. A'a.
Anti ina yini?
Munari.
Umma ina yini?
Ya karatu? An da lafiya?
Alhamdulillah. A daman jiran ki nake kika zo. Ga umman ki ta zo, za ki koma gidan Hajiya. Ta zo tana so ki zo ki zauna a can ki ci gaba da zama, za ki tafi makarantar ki daga can. Kin ji?
Gidan Hajiya kuma Umma.
Maimuna, ko ba za ki zauna da ni ba?
A'a, Umma zan bi ki. Tunda ai Hajiya ta yarda. Ni ma zan bi ki in je mu zauna.
To gaskiya na gode wallahi, na gode, na ji daɗi sosai don ban taɓa tunanin wannan alfarmar da na zo nema za a yi min ita kai tsaye ba.
Haba Hajiya, ai kin fi ƙarfin haka a wajena. Haba Hajiya. Ai Maimuna ƴar ki ce.
To Allah ya bar zumunci.
Amin.
Aure za ka ƙara a wannan shekarun naka?
Ha, yanzu kin banda abin ki da Allah da Annabi. Ai ba wani abu ne na laifi. Aure zan ƙara yi. Kin fahimce ni? Amma ba wani abu nake nufi ni a raina ba wanda zai zama ke kin wulaƙanta ba shine a gabana ba. Tafiya ce nake so in yi ta na dawo ta da na dawo kuma Allah ya da abin da ya kamata a gabatar za a gabatar. Shikenan ai ba wani abu ne mai tsawo.
Shikenan yau dai na yadda. To amma Allah ya sa wadda za ka auro ba yarinya za ka auro min ba.
A wallahi ba ki rabuwa da abin dariya. Ni yanzu kamar yadda nake na ɗauko ƙaramar yarinya sa ƴar cikinki in ce na aure ta kuma na kata to ta yi kishi da wa ko ki kishi da wa. Yanzu kamar wannan yarinyar da ke rikonta nan Maimuna a ce na auro kamar ta na kata nan gidan ai ke ma kin san ni ma na san ban kyauta ba. Ko ba haka ba? Wacce zan aura babba ce mai hankali kamar ki. Da nutsuwa.
Kamar ni?
Eh.
Kamar ni fa ka ce?
Eh mana.
To amma me yasa za ka aure ta? Kuma kana ganin aurenta zai amfana maka wani abu? Don duk wadda aka ce kamar ni take, ai ta girma da yawa.
A'a. Kina ji na? Ba wannan abu nake nufi da yin auren nan ba. Yadda muke zaune da ke lafiya, kowace ce in ta shigo gidan nan ita ba ka zauna lafiya da ita. Ai ba wani abu ne. Kuma ina ganin kawai ma ai babba mai hankali kamar ki ai ra'ayi zai iya zama ɗaya. Tunda in aka zauna ɗin nan yadda muke zaune da ke ita ma ka zauna da ita ba kuma na gaya miki. Ki fasa wannan a ranki ba kawai zan yi abin nan ba ne dan bata miki rai ko kaɗan babu. Ba kuma wata manufa ce a zuciyata ba. Eh. Hmm? Babu komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wani wata makaranta ba?
Tafi ba, yanzu nake gani.
Ke? Ke lafiya me wani ki je ki shirya ki tafi makaranta kuma sai kin je kin makara ke kuma banda abinki?
Abba ina yini? Wallahi kuwa Abba na ma yi latti.
Ha. To, tashi tashi ki je ki shirya.
To tashi ki je ki shirya Maimuna.
Ke zan yi wata 'yar tafiya ne dan kar ku ga na wuni ban dawo ba dan ba zan dawo ba sai dare. Eh, sai na dawo Allah dan kar ku ci za ku neme ni.
To Allah ya kiyaye.
Eh, amin amin.
Maza ki shirya ki fito.
To, ni zan fita. Sai na dawo. Dan ina jin wannan tafiyar in na miƙa daga nan har birnin Zaria. Za mu dangana amma ba kwana zan yi ba. Eh, dan kar ku gana abin nan amma ne ta magana da kyau mun waya.
Ba za ka karya ba kenan.
A'a, ba sai na karya ba. Ai tafiya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To, sai na dawo.
A da lafiya.
Da Allah wannan ta shirya tafi ta zo ta makarantar nan.
Za ta tafi yanzu insha Allah.
To, sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Yawwa.
A da lafiya. Alhaji zai yi aure? Kuma babba mai shekaru kamar nawa? To wace ce wannan? Kuma a ina take? To, Allah Ubangiji ya sa wadda za mu zauna lafiya ce, don ni ba na son tashin hankali a rayuwata.
Duk wannan abin da yake ta faruwa babu wata matsala. Na fi so ki sake jikinki. Babbar damuwa ta ne in ga cewa an yi auren nan an tare ba mu da wata matsala ne abin da kawai nake nema kenan.
Duk da haka Alhaji, abin yana bani tsoro.
Eh.
A ce yau ka aure ni na kasance a matsayin kishiya a gidanka, ai ba za ta ji daɗi ba.
Ai abin za ta ji ba daɗi.
Ai ko zan aura ko ba ke zan aura ba, duk wacce na aura dai ba daɗin za ta ci ba. Amma kwantar da hankalinki, ita ba zafin kishi gare ta ba. Kin fahimce ni? Ba ta da zafin kishi. In ma ke na aura ne daga baya ta shiga kika shiga gidan nan, ai ba zaman lafiya za a yi wani abu a ciki. In ce ko da ni ne mai gidan. Saboda Allah. Ai ko da muka yi magana da ita ma ni na riga na gaya mata. Na ce da ita ba wata ƙaramar yarinya zan aura ba bare a ce ko ta yi tunanin ma wai ina magana haihuwa ne ko wani abu, duk ba wannan ba ne. Saboda haka me wani abun na ciki, ko da hankalin ki ko.
Yanzu ka sanar da ita auren yanzu fa saura sati ɗaya bikin nan. Ka sanar da ita?
Eh, na faɗa mata. Na faɗa mata, amma magana ita ce kawai dai ba ta san dai wa zan aura ba, amma na ta sani. A wannan ba wani abun nan ba ne. Kwanta da hankalin ki kurum. Ko ba haka ba? Eh?
Alhaji.
Lala ki rinka sakin fuskarki idan muna magana da ke. Ai magana ɗaya ce.
An yi abun ne baki ɗaya.
A'a.
Hankali na fi bai nutsu ba ma.
Kwantar da hankali. A'a. Kamar yadda na biya.
Ai ko mamaki.
Allah ko? Ina so ya za a yi. Ba da kishi kamar
To shi kenan sai na zo. Yawwa, salamu alaikum.
Me haka ba kina wani waya tun daga waje, wani irin abu ne wannan?
Umma, na zo in gaishe ki.
To shikenan sai ki kama yin waya tun daga waje ana jin muryarki?
To Umma, mun taso ne fa daga makaranta na ce bari.
Haka ake yi? Ki zo ki gaishe ni, kin sanarwa Hajiya za ki zo ki gaishe ni? Ba na son haka, tashi koma, ni ma an jima zan je gidan.
Umma, me kike korata?
Ba batun kora ba ne, gaskiya ne a yanzu tana tunanin ina kika je. Ai ba daɗi ko ta dinga zargin ko kina wucewa wani yawo daban. Tashi ki tafi. Ni ma na zo gidan za mu gama da Hajiyan. Ki gaishe ta. Ce ni ma ina nan zuwa.
Ta tafi.
Ta tafi.
Kai. Kin ga da yarinya ta sa hankali ya tashi.
A dole ban san da zuwanta ba fa.
Kawai yarinya gaba ita sa na shiga faɗa ki sai gumi nake ta kyarawa.
Wallahi ban san da zuwanta ba.
To kin san wani abu? Yarinyar na ta gani a gidan da sai an samu matsala.
Kuma ka san yarinyar nan akan gaskiya, akan gaskiya ko ni ce ba za ta raga min ba gidan.
Eh. Na san ta da kyau. Na san ta da kyau. Na san tsakaninsu ba a shiga. Suna ɗasawa da kyau. Za ta mata bayani.
Za ta iya, wallahi za ta iya.
Ka. To kin ga gaskiya tashi zan yanzu in tafi ni ma. Ko ba haka ba? Na dawo wani lokaci.
Ya kamata.
Amma sai dai matsalar yanzu na fita ina tafi.
Ai ba zan sani ba, hanyar guda biyu ce. Sai dai ka duba kowace hanya ya kamata ka bi.
Ai kuran naku ne. To kin ga nan zan yi. Akwai motoci da yawa wajen, na san ta da tsoron mota ba ta fita nan wajen ba ta zafi.
Ba ka tunanin za ka tadda ita kuwa?
A'a yanzu ta da ita kuma in ta da ita kamar yaya. Na san ta tsoron mota.
To shi kenan.
Amma yarinyar ta bata mun abin nan wallahi. An yarinyar nan ba tota aka yi ba ko da gani.
Ban sani ba.
Kin san munafucin mutane ba. Bari je ga.
Komai zai iya kasancewa.
Bismillah.
Wallahi ni gaba ɗaya jarabawar nan da za a fara a tsorace nake, babu komai a kaina fa.
To ai kin ji ki. So nawa nake bin ki in aka tashi makaranta ki zo mu yi karatu sai ki gudu. Ke sarkin wayo ko?
Wani irin wayo mara dabara dai. Wallahi gaba ɗaya na ma rasa yadda zan yi. Ke ma gashi abubuwa sun fara miki abu nan na zan in ce zan dinga zuwa muna revision.
Haka ne, amma ai ba matsala. Kin ga yanzu aka tashi makaranta sai mu zauna mu yi research ko da na awa ɗaya ne kafin lokacin exam za ki ɗauki wani abu ko?
Haka ne kuma, hakan ma yayi kyau. Wallahi amma da har na fara hango ne ina kallon salon satan ansan da zai.
To, Maimuna.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya lau. A gajiya. Zan je unguwa. Kuma ina so idan na dawo in biyo gidan Hasiya. Kina da saƙo ne?
A'a, Hajiya, ranar ma da na ji kori na ce in kin je kya ce ina gaishe ta.
To shi kenan, ba wani abu. Amma an jima ki mana girkin nan irin na jiya. Saboda na ji daɗin abincin nan jiya. Yawwa.
To sai kin dawo Hajiya.
To sai na dawo, ki gaida gida ke ma.
To shi kenan. Ke wani irin girki kika je Hajiya kike yabawa?
Wallahi pounded yam ne da miyan dage.
Lallai kam.
Aure Hajiya, yanzu da girman shi zai yi aure?
Ni fa ba wannan ne damuwata ba. Kin san abin da ya fi damuna? Rashin gaya min da bai yi ba. Kwata-kwata ban ji da wuri ba fa sai yanzu yake gaya min. Sai da abin ya zo kusa yau fa sauran kwana 4.
Ikon Allah. Babu komai Hajiya, ki yi haƙuri. Na san ke mace ce mai haƙuri da juriya. In Allah ya yarda ba abin da zai faru, duk matar da za ta zo ma za ku yi zaman lafiya da yardan Allah. Na san ki da haƙuri. Ki ƙara haƙuri.
Kin san cewa ni fa ban ɗauki kishiya wani abu ba. Sam ni ban sa kishiya a gabana na mai da ita wani abu ba, a zuciyata ni ba komai ba ce. Ni abin da yake damuna daban ne. Kuma ko ke da kika ga na zo nan na gaya miki, ba don komai na zo na gaya miki ba, zuwa ne in faɗa miki saboda ki zo ki taya ni karɓar ta. Saboda ni dai a cikin 'yan uwana babu wanda zan kirawo zo ya taya ni karɓar wata kishiya yanzu.
Ah, waya fa ake miki, bari in ɗauko miki ko?
A'a, bari in je in ɗaga saboda cajin da na sa.
To shikenan Hajiya.
Salamu alaikum. A'a. Allahu akbar. Masoyiya ta abar ƙaunata. Ke tan Allah ne sai ki riƙa mun wani abu. Dan Allah ki bari in mun shiga daga ɗaka in wani wasa ne kyamun ina zuwa. Kuɗi zan baki da Allah. Haba. Ki je kasuwa ki sayi duk abin da ya kamata. Karɓi dan Allah, karɓi dan Allah ne da sirki. Karɓi na ce da ke haba. Kina ji na? Wannan kuɗin yanzu abin da zaki ki je duk abin da zaki saya ki saya kuma so kike mazan koma kasuwa. Kuma in kika ga wani abu da kike so ki saya babu a cikin abin da kika je kika nemo to kawai ki gaya mun. In ce ko shikenan. Inda akwai wani abu da ke nemo ki ƙara kuma sai ki. Allahu akbar. Ashe nan kika yiwo.
Ƙwarai ku na riga ka zuwa.
Eh gaskiya ne. To yanzu abin da za mu yi dama biyo ki na yi.
Wa?
Na biyo ki ne nan ki zo mu tafi.
Kaga da Allah saurara. Ni ba na son kame kame. Wannan halinku ne na maza ba sai kayi ba na sani.
Me aka yi kuma?
Yanzu dama Hasiya ita ce amaryar da kake cewa zaka aura?
Wa? Ni? Ha haba. Wanda ya kawai ki ce haba da Allah. Haba ai Allah na tuba ne yanzu kuma ni me kai yin aure yanzu? Haba da Allah. Haba. Ana zaman lafiya kuma ki zo da wannan maganar? To ashe waya ta ce. To yanzu ya za mu?
Amma ai Hajiya ana barin halak dan kunya. Yanzu ni duk ta wargaza min duk wani jin daɗi na a gidan nan. Gaskiya ni zan koma gida, ba zan iya zama an ga wai kina kishi da Umma ba. Gaskiya ba zan iya.
Wa ya faɗa miki Maimuna? Hakan da ta yi shi ne daidai. Ai ba haramun ba ne a addinance ma. Ya halatta. Ba inda za ki Maimuna. Kina nan a nan za ki zauna. Yanzu in kika tafi, ai sai a ɗauka cewa kore ki na yi kuma. A rinƙa surutu a rinƙa gani na kore ki saboda wannan magana. Ki yi haƙuri ki zauna Maimuna. Mu ci gaba da zaman mu tare. Kin san ina ƙaunar ki a zuciyata fa.
Gaskiya Umma ni ba zan iya zama a gidan nan. Gaskiya ni tafiya na zan yi.
Maimuna, wannan abin da suka yi ba komai ba ne ni a wurina. Saboda bai haramta ba. Musulunci ya yarda don ta auri mijina ba wani abu ba ne. Yau da a ce wata rayuwar kuma suke yi daban fa, ke kanki ba za ki ji daɗinta ba. Saboda haka ni ba wani abu ba ne su yi aurensu ba komai, ke kuma ki ci gaba da zamanki a gurina ba wani abu ba ne, kin ji ko? Kuma ɓacin rai da kike gani na a ciki ko ki ga ina zubar da hawaye wani lokacin. Wannan ba shi ne dalilin da ya sa nake zubar da hawayena ba. Kuma nan da ɗan wani lokaci ma hawayen zai daina zuba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.